Assalamu alaikum. Sunana Ammi. Idan wannan ne zuwanki na farko ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku yi mana alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. A channel ɗinmu mai suna Aminiya Hausa Novel. Mun gode. Yaro da Shawa, kashi na 23. Yana shiga ya samu anti a zaune a falo, cikin girmamawa ya gaida ta, sai kuma ya ɗan zauna har zuwa ɗan wani lokaci, sannan ya kalle ta tare da sunkuyar da ido ya ce, "Anti, shiru ban ga baby ba, fatan dai lafiya." Murmushi ta yi sannan ta ce, "Tana wanka, yanzu za ta shiga, yanzu ta shiga." Cikin jin daɗi ya miƙe tare da cewa, "Please anti, in ta fito ina jiran ta a ɗakina." To, ta ce, sannan shi kuma ya fice. Ɗakin mami ya biya ya mata sallama, sannan ya fice ya koma ɗakin shi ya kwanta yana jiran ta. Ita kuwa mami har da murna da dariyar mugunta, ai ya tafi da wuri. Shi kuma ita kuma tana fitowa falo ta zo cikin shaƙar ƙamshin da numfashi har da lumshe ido. Murya a kasalance ta ce, "Anti, kin ji ƙamshin nan da nake ji? Wallahi har cikin raina nake jin daɗin turaren nan." Ita dai anti binta ta yi da kallo kawai ta yi. Ita kuwa ganin haka ya sa ta koma ɗaki tana ɗan tura baki, ita gani take sun maida ta wata shirmammiya. Gaban miro ta zauna ta yi ta murza fatar ta da mai mayuka masu kyau da turaruka, wai duk dan ta ji ƙamshin, amma a banza. A haka ta shirya tsaf cikin riga da zani na atamfa mai taushi ta fito ras, sai sumar kanta da ta kwanta luf, ma'ana gashin kanta da yake ta ƙyalƙyali yana walwala. Tana fitowa falo anti ta kalle ta a nitse, a ranta tana jin takaicin yadda ta sauya, sam ba walwala, duk ta yi sanyi, gashi ta ɗan rame. A hankali ta ce, "Ki je ɗakin can, Muhammad yana can yana jiran ki." Cikin sanyi ta ce, "Anti, shi ne ya shigo falon nan?" "Eh," ta ce tare da cewa, "Ki je, ya ce sauri yake." Da sauri ta yi tunanin ba za ta je ba, sai kuma ta tuna ko ƙamshin zai kai ta. Shi sa ta fita a kunyace ta fice ta tafi gurinsa. A hankali a hankali ta tafi ta je bakin ƙofar ta sa, sai kuma kawai ta yi shiru. Da ta sa ƙafarta za ta shiga. A hankali ta kuma yin sallama, sannan ta buɗe labulen ta shiga. A hankali kan three-seater ta hango shi yana kwance a rigingine, idanun shi a lumshe, fuskarsa ta tsura wa ido tare da shaƙar ƙamshin da ya gauraye falon ciki ɗaya. Kuma lumshe ido tare da sauke ajiyar zuciya. Shi kuma duk abin da take yana ganin ta, sai murmushi yake yana ɗan sauke numfashi. Ganin ta tana tsaye dai ya sa a hankali ya buɗe idanunsa, sannan ya sa hannu ya janyo tare, a hankali ya jawo ta jikin shi. Ita ma kamar mayen ƙarfe ta manne mai jikin shi, ta rungume shi tare da matse ta. Ita kuma cikin bibiyar ƙamshin jikin shi ta manna kanta, ta sa hannu biyu-biyu tare da rungume shi, tana mai tura kanta cikin ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshinsa. Shi kam Muhammad mamaki yake sosai ta yadda ta maƙale masa. Ta ƙara shigewa jikinsa tana mai rungume shi cike da ƙauna, abin da bata taɓa yi mai ba. Ita kam ta manta komai sai ƙamshinsa da take shaƙa a jikinta da yake manta zafi. Zazzaɓi ta samu nashi, zazzaɓin ta samu a jikinsa, sanyi sai zama ita kanta take ƙara shige mai. Ganin tana son jin sanyin jikin shi yasa ya tallafo ta da hannayen shi biyu ya miƙe ya nufi kicin, ya nufi cikin ɗaki da ita. Kai tsaye kan gado ya cire ta, sannan ya zare manyan kayan. Juyowa ya yi jikin shi suna fuskantar juna, ido ya tsira mata, ita kuwa kawai da kai ta yi. Ya ƙara janyo ta jikin, sannan ya kwanta ya ɗaura kanta a cikin ruwan cikinsa. Janyo blanket ya rufe, cikin rawar jiki ya riƙa, ba dai sai na faɗa ba. Ganin yadda take maƙale shi yasa cikin rawar murya ya ce, "Baby, baki da lafiya ko zazzaɓi ke damun ki? Ki ji yadda jikinki yayi zafi, ko za mu tafi asibiti ne? Na ga kamar sanyi kike ji." Shiru tayi tana wasa da suman kanshi, sannan ta sa hannu ta ɗaya a ƙirjin shi tana shafa sumar da ke kwance a ƙirjin nata. Fuskar ta ya zuba wa ido, ita kuma sai lumshe nata idon take yi. Ƙara jawo ta yayi a hankali ya ce, "Me yasa ba kya son Me yasa ba kya son a je asibiti? Murya ƙasa ƙasa ta ce, "Ƙirjina ne ke min ciwo, ina sa shi yasa sai numfashi na yi ta ɗaukewa." "Hmm," ya ce, sannan ya shafa fuskarta a hankali ya ce, "To kuma me yasa kika yi fushi da ni ko na kira ki baki ɗagawa?" Baki ta ɗan turo, sai kuma ta yi raurau da ido alamar za ta zub da ƙwalla, ta ce, "Ba kai ba ne na ce ka bani wannan turaren da ka sa yanzu ka ƙi, sannan ka bani wani can mai tashin zuciya da mura?" Shiru yayi yana nazartar ta kalamanta, sannan yana nazartar ta ta yadda yanayinta da yanayin jikinta gaba ɗaya ya sauya. Hannu ya sa kan cikinta, a hankali ya shafi cikinta tare da ɗan matse mararta. Sulluwa ta yi da ƙarfi ta ƙanƙame tare da sakin wani ɗan ƙarin "Wayyo Muhammad, zafi." Murmushi ya ɗan yi, sannan ya kuma jawo ta a hankali cikin raɗa ya ce, "Wannan turaren shi na baki kawai dai ba za ki ji ƙamshin jikin kowa ba baby sai jikina. Ki yarda da ni, wallahi shi na baki matata." Kwanciya ta gyara jikin shi, wani irin yanayi ta ɗan tsinci kanta. Ai kuwa suka yi ido huɗu. Cikin shauƙi ya kashe mata ido ɗaya, sannan a hankali ya ce, "Please ki gaya min me ke damun ki." A hankali ta ce, "Sanyi nake ji kuma bana iya cin komai, kullum ina yin zazzaɓi nake kwana da shi." Lumshe ido ya yi, sannan kamar mai jin barci ya ce, "Yanzu zan miki allurar maganin sanyi, kina so ko?" Kai tsaye ta ɗaga mai cikin yin miƙa a hankali, shi kuwa dariya ya yi don ya gane manufarsa. Cikin sanyi ya Ita kuwa ido ta zare cikin tsoro ganin abin da yake niyyar aikata mata da ƙanƙanin lokaci haka. "A'a please Muhammad, barni, wallahi bana da lafiya, gashi ban gama warkewa ba, gashi zafi, ina tsoro kar a min komai, kar ka min komai don Allah." Dariya ya ɗan yi ganin duk ta ruɗe sai karkarwa take, bakin shi ya kai kunnenta, ita kuwa a hankali ta riƙa matsawa. Lokaci ɗaya ta ji yana shirin mata abin da yake shirin yi, sai kawai ta sake ta riƙa zub da ƙwalla tana juya kai da murza ƙafafu tare da yarfa hannu tana cewa, "Ayya, ka yi haƙuri ka bar ni, ni ina tsoro." Bakin shi ya sa kan kunnenta yana gaya mata, "Ki yi haƙuri, ba abin da zan miki, yi shiru baby, insha Allah ba za ki ji komai ba. Kar ki damu, kin ji matata?" Shi ko ganin shi dai bai kula ta ba sai da ya samo wa kanshi gamsuwa, sannan ya tabbatar ya hura ta tukun ya sayar mata. Jawo ta jikin shi tare da rungume ta yana mai maida numfashi. Ita ko lokaci ɗaya wani irin zazzaɓi mai zafi ya rufe ta, a take ta fara ɓari tana ƙanƙame shi, murya na rawa ta ce, "Amai nake ji, cikina, kaina, zazzaɓi nake ji, sanyi amma." Cikin kuzari ya tallafo ta, sannan ya rufe ta a ƙirjin shi ya raɗa mata ya ce, Ko jikin ɗumin mijinki, ni ma haka ya min a wancan ranar kuma ya bari, zo ke ma zai bari." Yana rufe baki ya ji ta fara wani irin yunƙurin har yunƙurin amai. Lokaci ɗaya ta rikice mai gaba ɗaya, dama ga yunwa, ga zazzaɓi, ga rashin ƙarfi, ga ta zo ta haɗe da namijin duniya. Ya haɗa kaf ya tuna mata. A take duk ta yi ta ido, bakinta gaba ɗaya duk sai a hankali. Muhammad ya kashe duk wata hanya da za ta sa ta sha wahala, amma ina, abu ya ci tura. Shi kam gaba ɗaya ya ruɗe, ya ruɗe. Cikin sauri-sauri sannan ita ma ya mata tare da maida mata kayanta. Kai tsaye cikin mota ya kai ta ya suka nufi asibiti. Kafin a ce me ya kira anty yana ce mata, "Anty, mu fa muna hanyar asibiti, baby ba lafiya sai amai take, ki sa Sulaiman ya kawo ki mana." Cikin mamaki anty ta ce, "Wane asibiti kuke?" Cikin tsura mata ido ya ce, "Routine clinic za mu je." To, ta ce cikin miƙewa tare da cewa, "Yanzu Suleiman zai kawo ni." Kai tsaye kiran yayi tare da jawo ta cikin shi ya ɗan shafa fuskar ta yana, "Ki shiru, sannu sannu, ai mun kusa zuwa asibitin insha Allah." Ita kam gaba ɗaya ta yi shiru, ta ma rasa me ke mata daɗi. Suna isa aka tarbe su cikin kulawa, yayin da suna shiga sanyin AC da ke ratsa asibitin ya ƙara mata sanyin da take ji. Kai tsaye Ofis ɗin doctor suka shiga. Nan take aka fara duba ta tare da ɗora mata ruwa da kuzari ta sosai. Shi kam Muhammad yana nan riƙe da ita, dakta sai bin su da ido yake yana murmushi don suna burge shi. Bayan an gama binciken komai, aka gano ɗan ƙaramin ciki ne maƙale a mararta. Cikin happy doctor ya miƙa wa Muhammad hannu tare da ce mai, "Congratulations, matarka na ɗauke da cikin wata 1 da sati 2, kuma cikin yana cikin ƙoshin lafiya, ba wani matsala. Ita ma da zarar cikin ya cika 4 months dai komai normal." Ita kam Khadija da barci ya fara ɗibar ta. Cikin barci ta ji kalaman likitan. Ido ta zaro waje gami da sa hannu kan cikinta tana shafawa. Lokaci ɗaya kuma sai hawaye shar-shar a ido. Magana take son yi amma ta kasa, sai bakinta da ke rawa. Shi kuwa Muhammad wani irin farin ciki ne da bai taɓa ji ba ya ziyarci zuciyar shi, sai gaba ɗaya ya cika da annuri. Murmushi yake kamar zai haɗiye lips ɗinsa. Kamar ya rungume doctor ya yi, sannan cikin murya ya kuma zame kansa ya yi sujjada ga mahaliccin. Ya yi hamdala ya riƙa yin, muryar shi har yana rawa. A haka ya tashi ya zauna bakin gadon tare da mota jikinsa ya rungume yana sauke ajiyar zuciya.